Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa ƙasar Faransa ta buƙaci Nijar da ta saki jami'anta. A ranar Talata 12 ga watan Satumba, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta yi kira da a gaggauta sakin wani jami'inta da ke hannun jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar. Kazalika Faransa ta ce jami'an tsaron Nijar sun kama wani mai ba Faransa shawara a Nijar a ranar 8 ga watan Satumba. Jami'in ƙasar Faransa mai ba da shawara ne ga 'yan ƙasar Faransa a ƙasashen waje, wanda zaɓaɓɓen jami'i ne wanda ke wakiltar 'yan ƙasashen waje na Faransa da ke aiki kafaɗa da kafaɗa a ofishin jakadancin ƙasar. A cewar shafin yanar gizo ma'aikatar harkokin waje cewa akwai irin waɗannan masu ba da shawarwari guda 442 a duniya. Matsayinsu shi ne taimakawa 'yan ƙasar Faransa da ke ƙasar waje da batutuwan da suka shafi aiki, makarantu, tsaro da zamantakewa da sauran batutuwa. An zaɓe su ne na tsawon shekaru 6. A watan da ya gabata ne dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ta umarci 'yan sanda da su kori jakadan Faransa daga ƙasar, a wani matakin da ya ƙara tsamin dangantaka tsakanin Faransa da ƙasar da ta yi wa mulkin mallaka. Faransa ta ce hafsoshin sojojin da suka ƙwace mulki a Yamai a ƙarshen watan Yuli ba su da hurumin koran jakadan Faransa daga cikin ƙasar. Mohamed Bazoum shi kaɗai ne ke da wannan hurumi a cewar Faransa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu na Emmanuel Macron, wanda yake cewa har yanzu sojoji ba su da iko a jamhuriyar Nijar. Mohamed Bazoum ne kaɗai ke da ikon korar jakadan Faransa ko kuma sojojin Faransa daga Nijar, ba wai sojojin da suka yi juyin mulki ba.